Abubuwan da za a buƙata idan za a yi sakwara, ana buƙatar doya. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi miyar gwanda, ana buƙatar gwanda, manja, sinadarin ɗanɗano, kayan ƙamshi, kayan miya, albasa, kayan ciki, kifi, nama, crayfish, ganda da kuma ganyen ugu. Miyar gwanda. Gwanda dai da na sani dangin kayan marmari ita ce za a saka ta a cikin miya da zaƙinta da kuma ko kuma dai ya abin yake.
Gwanda ce, ɗanyen gwanda sai a yanyanka.
Eh, okay.
In an yanka sai a tafasa ruwan zafi sai a zuba a kai.
Eh,
In aka zuba ya ɗauka minti 15 sai a tsane.
eh,
In aka tsane sai kuma a shanya.
eh,
In aka shanya in ya bushe to za ka iya stocking shi ma ka ajiye shi kowane lokaci kawai kake so ka yi amfani da shi. Kawai sai ka yi boiling ruwan zafi sai ka zuba a kai. In ya ɗan taso sai ka yi amfanin ka da shi.
eh. Kenan za mu iya cewa miyar busasshiyar gwanda kenan.
Eh, eh, haka ne.
To masha Allah. To masu kallon mu sai ku biyo mu don ganin yadda shirin zai kasance. Masu kallon mu lale marhaban da sake haɗuwa da mu a cikin shirin Akushi da Rufi wanda yake kawo muku girke-girke kala daban-daban. Kamar yadda muka gaya muku yau za mu yi muku sakwara ne da kuma miyar gwanda tare da ni Fatima Rabi Gwadabe wadda zan gabatar muku da shirin na wannan lokaci, kuma a tare da ni don nuna muku yadda wannan girkin zai kasance. Baƙuwar mu ta yau ita ce Malama Aisha Umar Tanimu wato Amisha's Delight. Malama Aisha, salamu alaikum.
Wa alaikis salam.
To masu kallon mu kamar yadda kuke gani dai ita wannan sakwara wato pounded yam a turance kenan ita za mu fara yi, kuma ga ita doyan mu already mun riga mun dafa ta. Tunda dama ita ayi sakwara dole sai da dafaffiyar doya ake yin ta.
Sosai ma.
Ita gurin dahuwar doyan nan ana saka mata wani abu da zai bata kamar a ce ɗanɗano ko wani abu, ko kuma a hakanta kawai ake dafa ta?
Ba a sa komai, haka nan kawai ake dafawa.
Eh, eh,
Amma waɗansu in dai suna so ya ɗan musu zaƙi za ka ɗan iya sa siga.
eh.
Eh,
Eh, dama kin ga ai kamar dahuwar doya ce haka zaki ga a ce a ɗan sa sukari da ɗan gishiri don ya fito da ɗanɗano.
sa siga, eh, eh, haka. Eh, amma shi in dai sakwara ne gaskiya ba a son gishiri a ciki.
Eh, sukari a cikinta, masha Allah.
Amma dai za ka iya sa siga. Eh, eh.
To yanzu Malama Aisha, ya za a fara haɗa ita wannan sakwara ɗin? Duk da dai mu dai ba da turmi za mu yi amfani ba.
Muna da inji, da za mu yi amfani da shi.
Eh, to bismillah in buɗe miki tukunyar sai in baki cokali ko?
Mm. Ina buƙatar cokali. Mm, mm.
Ita yanayin kamar in za ka yi sakwara kowace irin doya kawai za ka iya zuwa ka saya a kasuwa ka yi ko akwai?
A'a, ana son dai mai laushi. Kin san yanzu dai ma da wuya dai ka samu sabon tsohon doya, sabon doya.
Eh,
Don yanzu gaskiya ba sabon doya sai tsohon doya.
eh, eh,
Kuma in dai tsohon doya ne ana buƙatan ya dafu sosai. Saboda sai ya fi saurin in ma daka ne kin ga sai ya fi saurin dakuwa.
eh, eh, haka ne.
Ballantana na injin nan ana buƙatan ya yi laushi sosai.
Gaskiya laushi sosai.
Eh.
Eh. Kuma yanayin yankanta dama ita ba ta da wani irin yanka ba dai a san irin me.
A'a. Amma ba a so ma ka sa kan doya saboda za ki ga ya yi ƙarfi.
Eh, yana da ɗan tauri gaskiya shi sosai.
Eh, yana da tauri. Eh, ba a buƙatan sorry.
Bismillah.
Dan shi sai kina yi kina tsayawa in ba haka ba yana da saurin abun nan sai ki ga yayi weak.
Eh, zai iya ba da matsala.
Eh,
Kin ga kenan idan ta inji za ka yi sai ka tanadi kamar irin wannan inji na musamman kenan.
Eh, eh.
Ita ba magana ka ce ina da blender bari na ɗan yi da ita.
A'a, gaskiya ba zai yi ba.
Eh, ko kuma ina irin yanayin ƙaramin kofin nan na blender da ake grinding, shi ma ba zai iya yi maka ba kenan.
A'a, a'a, ba zai yi ba. A'a, ba zai yi ba, sai dai lallai wannan ɗin. Mm.
Eh, kana yi kana dubawa kenan?
Mm, kana eh, kuma sai kin ɗan bar shi yayi sanyi, kin ga kaman da yake tururin nan, in kin yi sai kin ɗan bar shi ya ɗan huta, eh.
Ɗan huce haka. Eh,
In ba haka ba ba zai baki abin da kike so ba.
masha Allah.
Kin gani, dole sai in ya huta. Mm.
Eh, saɓanin kin ga in kamar in turmi ne za ka iya cewa kawai za ka yi ta dakawa ne.
Eh, za ka yi gaba ɗaya. Eh, sosai ma.
Yanayin ita kamar idan kana so ka gane cewa wannan sakwararka ta yi ta daku yanda kake buƙata, tana canja wani kala ne ko wani?
Eh, za ki ga zai zama very fluffy, zai yi kaman auduga.
Eh, eh, zai yi laushi kenan.
Laushi sosai, eh, zai yi laushi.
Eh,
Za ki ga ma hasken shi ya canza.
haka ne. Duhu yake ɗan yi ko kuma haske yake ƙarawa?
A yana haske ne.
Eh. Kuma kin ga na lura ma ya danganta da kamar yanayin ma ita kanta irin doyar da za ka yi amfani da ita.
Doyan da ka samu, eh, sosai ma.
Tunda kin ga ana rashin sa'a wata ka samu irin doya mai ja ɗin nan.
Mm. Kin san doyan ma iri-iri ne. Eh, akwai doyan sakwara, akwai na suya, na suya da za ka dafa ma duk ɗaya ne.
Haka ne. Eh,
Amma na sakwara shi is different, eh, gaskiya.
eh, daban ce. Haka ne. Malama Aisha, idan kamar aka gama dakan ita sakwara ɗin ko kuma ta gama aka yi amfani da inji kamar yadda muka yi, yanayin mulmula ta na ga sai ki ga wasu kamar irin ya zan ce yanda shape ɗin yake fita.
Eh,
Kawai yanda na san ake yin kamar na tuwo ne shi ma ake ko kuma dai?
eh, eh, haka ake, haka ake.
Eh. To amma ita kamar zaki ga wani lokacin kamar akwai wasu tuwo haka ko wani abu da ya danganci irin waɗannan abubuwan, zaki ga idan ana kamar dafa su ko ana daka su ana ɗan saka musu mai haka a jikinsu. Ita sakwara zaka ita ma bari ka ɗan saka mata mai.
Eh, za ka ɗan sa dai ruwa dai a leda in kana so.
Eh, eh,
In ma baka sa komi ba zai fita maka yanda kake so.
haka ne.
Saboda shi kin ga yana da danƙo.
Eh, kuma wannan danƙon da laushin nan shi ake buƙata.
Mm, eh, eh, sosai.
Masha Allah. To yanzu dai abin da za a bar na matso miki nima da leda dai sai mu malmala kin ga wadda muka fara da ita.
So,
In ya so ragowan kin gama ƙarasa daga baya.
mm,
Ga wannan ma ban sani ba ko duk zaki amfani da su.
mhm. Yauwa to.
Bari in ɗauke miki wannan yanda zaki samu space.
Ina buƙatar ruwa.
Ruwan zafi ko na sanyi?
A'a, na sanyi.
Ok. Shine kenan wanda kika ce za a ringa ɗan kamar yayyafawa kenan.
Eh, a'a, ba sai ma na yayyafa shi a ciki ba.
Eh,
Tunda dai kin gani sakwara shi laushi ne da shi.
eh,
In kika sa zai fita yanda kike so.
masha Allah. So yanda ake na tuwon shi ma hakan za a mishi a ɗaure shi.
Mm, haka ake. Mm, mm, mm.
Yanzu daga haka mun gama sakwaranmu kenan sai dai yin miyar gwanda kenan.
Eh, eh.
To masha Allah. To masu kallon mu, da haka za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo shirin naku na Akushi da Rufi. Kallon mu, barkanmu da daga hutun takaitaccen lokaci. Idan har yanzu kuka riski shirin, kuna kallon shirin Akushi da Rufi na tashar Arewa 24, inda a yanzu a kashi na biyu na shirin za mu yi muku ita miyar gwanda bayan mun gama ita yin sakwara, wato pounded yam kenan. Kuma ga duk abubuwan da za mu yi amfani da su: ga ita busasshiyar gwandan, ga ganyen ugu, ga su kifi, nama da dai sauransu. Malama Aisha, ni daga ganin abubuwan nan ai da za a sassaka a cikin ita wannan miya na tabbatar cewa za ta yi daɗi, kuma kin ga an sassaka an haɗa abubuwa ne da suke da matuƙar amfani a jiki da kuma ƙara lafiya.
Sosai ma. Sosai, sosai. Lafiya sosai ma.
Wannan ai duka classes of food ɗin komi da komi ya riga ya shiga in ya haɗu musamman da ita sakwara ɗin.
Eh, haka ne.
Yanzu da za a fara haɗa ita wannan miyar gwanda ɗin.
To, za mu sa mai ɗinmu, mu ɗan sa albasa ya ɗan soyu sama sama.
Eh, soyi kenan. Eh, to bari in fara baki da gashi abin nan ɗin.
Mm.
Bismillah. Da Da manja kenan kin ga za a fara?
Eh, da manja, eh. Na gode. Sai ya ɗan yi zafi kaɗan sai mu zuba albasa.
Eh. Bayan manja za ka iya amfani da farin mai ko kuma kawai ita wannan miyar manja ake buƙata?
Gaskiya da manja.
Eh. Kisa ana samun wasu sai su ce ba sa son manja ko ba sa cin shi.
Sai a'a, to in dai gaskiya kan baka cin manja, za ka yi amfani da farin mai.
Eh. Eh, ko kuma za ka iya haɗa su guda biyu, za ki ga wani ya ce yana ɗan abin nan.
Eh, za ka iya, eh, za ka iya, za ka iya. In ma baka so ka yi da manjan, za ka yi da abun nan ɗin. Amma dai da manjan ya fi kyau, eh, eh, gaskiya.
Eh, shi ne dai gaskiya ta fi kyau kuma kin ga shi ma ga yanda yake da amfani. Za a bata ne kenan sai albasar ta soyu.
Mm, ya ɗan, amma ba can can ba, ɗan sama sama haka nan.
Eh. Me zan baki? Attaruhu da tattasai ko?
Tattasai, mm.
Ita kenan wannan miyar ba a saka mata tumatir, tunda dai kin ga ga albasa a ciki.
A'a, ba tumatur. Mm, ba tumatur. Za mu sa daddawan mu saboda yana da ɗan ƙarfi tunda wannan busasshiya ce.
Eh. Bayan ita wannan daddawar Yarbawa iru ɗin nan da muka saka, za ka iya saka tamu ta Hausa ko kuma dai a irin wannan miyar dai, eh, ita ake buƙata.
Eh. Gaskiya wannan ɗin, in dai wannan dai, to wannan ake buƙata. Zan sa kifi, kifi.
Sai me zan baki? Me zan baki?
Gaskiya bana buƙatan kai, eh.
Ba a buƙatar kan kenan? Wato ita zallar tsoka kawai ita wannan miyar take so.
Mm, mm.
Ga kuma kayan ciki su ma.
Mm.
Bayan shi busasshen kifi da aka saka, akwai su irin su smoked fish, su stock fish, su ɗanyen kifi ma.
Eh. Eh.
In kana so za ka iya saka a ciki ko kuma busasshen da aka sa.
A'a, za ka iya dai sa, za ka iya sa kifi irin skumbiyan nan busasshen shi nan da ake gasawa ɗin nan.
Eh, eh.
Za ka iya sa shi, amma banda wannan ba za ka iya sa stock, eh, banda stockfish.
Wannan stockfish ɗin ban da shi kenan.
Saboda kin san shi ƙanshin shi daban ne, zai zo ya canza maka taste ɗin abin da kake, eh, ɗan, eh, gaskiya.
Taste da kuma ɗanɗanon girkin kama. Kin san a haka yanda nake ta hango irin yanda kalolin za su fito, sai na so a ce dama a ce da irin ina busasshiya. Dama da irin nunanniyar gwanda ake yi, to da ina ta imagining yanda taste ɗin zai kasance.
To ai zai yi zaƙi.
Zai zaƙi kuma za ta zama,
Eh, saboda kin ga wannan shi bai riga ya nuna ba gwandan. To duk yanda kika ci shi ba za ki ji wani zaƙi ba.
eh,
Amma dai in dai gwanda har ya nuna, gaskiya zai yi zaƙi kuma ba zai baki, zai zama ya ma narke.
eh.
Eh.
Gaskiya an aka sa musamman tunda dama kiga tana da saurin narkewa ita.
Mm. Ba zai ma bushe ba gaskiya.
Eh.
Amma kin ga wannan da yake ɗanya ce, yana bushewa da wuri.
Za ka iya saka kaza a ciki, jiya dai na ga gashi muna da jan nama da za a saka a ciki.
Eh, za ki sa kaza. Nama, nama.
Me zan baki yanzu? Ai Malama Aisha ba miƙo hannu zaki ko ki riga mun magana ƙasa ƙasa ba.
To shi kenan. To a ban naman. Eh.
Yauwa, sai kin ɗaga muryarki sosai.
Yauwa, to na gode.
Kuma kin ga kenan ba ɗanyu za ka saka ba idan za ka yi?
A'a, ba za ka sa ɗanyu ba sai kin tafasa.
Eh. Eh. Ga kuma ganda ita ma da aka zo aka saka a ciki.
Mm, to zan sa spices sai in sa ɗanɗano.
To.
Yauwa.
Kin san da kika saka gandan nan sai na tuna da na je siyo gandan nan.
Mm.
Sai na ce wa mutumin, "Kana da ganda?" Sai ya ce min Ba shi da ganda amma sai cow skin.
Eh.
Sai irin ya confusing ɗina, kin gane irin a'a to me kake nufi da wannan? Sai na ce ba shine ganda ba, sai ce a'a yana nufin abin nan irin su naman kai ɗin nan.
Crayfish. Ban spoon.
Sai me zan baki yanzu?
Spoon.
So kin ga da mu ma muka zo muka saka wannan gandar, sai nake tunani su irin naman kai da abin nan zaka iya sawa a ciki ko kuma dai shi baya buƙata wannan miyar.
A za ka iya sa gaskiya.
Eh, shi ma bayan kenan ka sarrafa shi ka dafa shi.
Za ka iya sa. Mm. Mm. Eh.
Masha Allah, miya fa tana ta tashi.
Za mu sa ruwan tafasa.
Eh, ruwan nama kenan.
Bismillah. Mm.
Masha Allah.
Sai spices.
Kayayyakin ƙanshin mu kenan. To an yi na lura ma ita wannan miya kenan kusan komi da komi a lokaci guda ake sakawa.
Komi eh. Eh.
Kayan ƙamshi kowane iri idan mutum yana so zai iya sakawa?
A'a. A'a, ba za ka sa komai ba. Kin ga dai za ka ɗan buƙaci tafarnuwa, za ka sa kuma cittanka.
Eh, eh,
Kin ga saboda akwai kifi a ciki, zai ɗauke maka ƙarni, eh, ƙarnin kifin.
eh, eh, ƙarnin kifin nan.
Mm.
Masha Allah. Bayan kin ga mu mun saka garin su, za ka iya amfani da ɗanya ka saka, ɗanyar citta da tafarnuwa ko kuma dai kawai garin aka fi buƙata.
A'a, za ka sa ɗanya in kana so. In kuma ba ka so sai ka yi amfani da na garin.
Eh, haka ne. Yanzu na kusan komi da komi an riga an haɗa an saka a ciki.
An haɗa.
Yanayin yana ɗaukan wani lokaci gurin shi wannan dahuwan?
Eh, sai ina son sai komi da komi ya shiga cikin naman. Kin ga spices da komi da ɗanɗano ya shiga jikin shi, sai mu sa gwandan mu.
Eh, ɗanɗano. Eh,
In muka sa gwanda sai shi ma a ɗan bashi ɗan mintoci kaɗan, kaman 3 ko 4, sai kuma mu sa shi ganyen ugu leaf, eh.
eh, ganyen ugu ɗinmu kenan. Kin ga kenan wannan muna buƙatar mu bata kamar tsawon kamar a ce minti 10 haka, eh, tana dahuwa.
10, eh, eh.
Malama Aisha, ƙanshi fa yana ta tashi fa. Mu da muke nan ma kenan, balle kuma na bayan fage, balle kuma masu kallo na gida sun san cewa dai wannan miya gaskiya ta haɗu.
Gaskiya sai ma kin ci kin ji.
Gaskiya ne, ni ina ganin to bari dai na yi shiru dai. Ya a wani hali miyar tamu take ciki?
To yanzu dai za mu sa gwandan mu, sai kuma mu sa ugu leaf ɗin mu.
Eh, masha Allah.
Bismillah.
Ita gwandar haka kenan ake yayyanka ta?
Eh. Waɗansu suna yin shi ma ya fi hakan nan girma ko ƙanƙanta, eh.
Kuma girma ko kuma ƙanƙanta kenan. Eh,
Kuma kin san wani abu da gwandan nan in ya haɗe da miyan, wallahi ba za ki gane cewa a'a gwanda ne kike ci, nama ne, ganda ne, ba za ki gane ba.
eh, eh, ba za ka gane ba.
Eh.
Kuma na lura kamar irin da ɓawonta kenan ake abin nan ɗinta.
Eh, da ɓawon ne, eh, da ɓawon za ki shanya shi.
Eh,
Za mu sa
ganyen ugu shi ma tare kenan za mu saka su.
ganyen ugu, za a sa, eh.
Tunda daman kin ga shi ai abu ne da yake da ƙarfi.
Da ƙarfi, eh, yana da ƙarfi shi kam.
Kuma kin gani gaskiya yanda daman na faɗa wannan girki ko in ce miyan nan fa gaskiya masu kallo miya ce ta musamman. Tunda kin ga abubuwan da aka saka su nama, su kifi, ga su ganyen ugu da suke ƙara taimakawa gurin ƙara jini, ga kanta ita kanta gwandar kin ga tana ɗauke da sinadarin vitamin C wanda kuma masu kallo kun san cewa yana da matuƙar taimakawa gurin ƙara ƙarfafa garkuwar jiki.
Za mu ɗan ƙara ruwa.
So kin ga wannan abinci ne gaskiya da yake ƙara lafiya. Masha Allah. Bayan kaman ganyen ugu, za ka iya saka kamar ganyen alayyahu?
Ba a buƙatar ruwa da yawa. A'a, ba za ki sa alayyaho ba, ugu ɗin dai kawai muke buƙata, eh.
Eh, shi ake buƙata. Eh.
So,
Kuma ruwanta baya-baya kenan, ba a so a ga ta yi irin wannan tsilili ɗin nan.
eh, baya baya, eh, ba a son ƴan ruwa, eh, sosai ma.
Masha Allah. Tsawon kamar minti nawa za mu bar su su dahu kafin mu ce mun kashe mun gama?
Minti 5, minti 5 insha Allah.
Eh. Daga nan mun gama ita miyar gwandan mu kenan, sai dai mu haɗu a teburin ɗanɗane.
Eh, shi ke. Ƙwarai.
To masha Allah. To masu kallon mu, da haka zan ce sai mu haɗu da ku a teburin ɗanɗane don ku ji yadda girke-girken namu na yau suka kasance. Masu kallon mu, sannun mu da haɗuwa da ku a teburin ɗanɗane na cikin shirin Akushi da Rufi na kuma tashar Arewa 24. Ga dai abubuwan da muka girka muku yanda kuka ga sun kasance, ga ita sakwara ga kuma miyarta da aka yi.
Masu kallon mu kuma yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, don yau ina tunanin ba wani tsayawa yin wani bayani, zan kirawo mai ɗanɗane Malam Nafi'u, ka zo ka ɗanɗana mana wannan abincin namu na yau, ka gaya mana yanda ka ji yanda abincin ya kasance. Malam Nafi'u, bismillah, sai a ƙara so. Dan idan baka yi sauri ba gaskiya yadda yanayin na ga wannan abincin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Sannan ka da zuwa.
Hajiya Fati.
Ai na ga ka ɗan makale, ka ɗan shigo kaɗan sosai.
Ai tsaya ne ina kallon abincin ne sosai.
Yawwa. A idonka wannan miyar da miyar mai ta kama? Kalli da kyau.
To, kamar miyan ugu ko?
To, kafin na ce ko miyar mecece, ka ɗanɗana ka gaya mana yadda ka ji sai na gaya maka. Shi yasa kin ga ai ban ma faɗa ba saboda ina so na ji ko zai canki miyar mecece.
Gaskiya.
To, bismillah.
Ya dai canka ɗin, kin ga akwai ugu a cikin shine ganyen da muka yi amfani da shi.
Da yake kin san shi abin da ya gani shi ya faɗa.
A dai a hankali, kaga akwai manja.
Ina dai wannan na ne zan tafi da shi.
Fararen kaya ka saka yau. Kar ka damu, in kana so ma duk zan haɗa maka da wannan ka ƙara. Amma ya da saurin abin nan haka, ai da sai ka bari mu maka kara mu baka da kanmu.
Ai wannan abincin ban san ya zan misalta shi ba.
To fa, ya ka ji miyar?
Gaskiya miya alhamdulillah.
Masha Allah.
Masha Allah.
Sosai alhamdulillah. Da inda zan dinga samun irin wannan miya ai na daina cin komai sai ita.
Malam Nafi'u, mun gode ƙwarai da gaske. In gaya maka biyu mecece wannan? Amma kai ta biyun tukunna.
Gaya mun. Yawwa.
Gaskiya ka.
Ake karin katse mishi hanzari tun da kin ga ya ɗauko, gara in ya kai ta biyun sai na gaya mishi.
Ai gara a banni.
Ban sani ba ko zai mamaki ko ba zai mamaki ba dai, to Allahu a'lam.
Inda za a banni ai zan iya na ukun ma.
A'a. Wannan miya da kake gani miyar gwanda ka ci. Ka san gwanda?
Hmm?
Kayan marmari gwanda?
Na sani.
Dangin kayan marmari, to miyar gwanda ka ci.
Ita wanga miya.
Ita wanga miya. Malam Nafi'u, na ji ka kasa magana, ka ɗauki plate ɗin mun maka gaje, mun sallame ka.
Hmm? To, to shikenan.
Mun samu ansar da muke so.
To, na gode.
To. Kin san abu ne da daman na san tabbatar zai yi mamaki.
Sosai ma.
Ya ce a ce miyar gwanda, kuma kin ga alamu ne na cewa tabbas miyar mu ta yi daɗi yadda ya kamata.
Masha Allah.
Tun daga shi kin ga tsawon mamaki ma sai ya rasa me zai ce.
Sosai.
Masu kallon mu, kun ga dai yadda ta kaya da mai ɗanɗanon mu Malam Nafi'u, kuma kun ga dai yanda ya yabi girkin namu na yau, masha Allah. Malama Aisha, sai ki sallama da masu kallon mu.
Wassalamu alaikum.
To masu kallon mu, wa alaikum assalam wa rahmatullah. A madadin ita babbar bakwar tamu ta wannan lokaci, Malama Aisha Umar Tanimu wato Amisha's Delight, da kuma waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku. Ni Fatima Rabi Gwadabe nake cewa mu kasance tare da ku a shirin danganin abin da za mu kawo muku. Kuma idan kuna so ku shigo cikin wannan shiri ko kuma ku turo gudunmawarku, za ku iya neman mu a shafukanmu na Facebook da kuma na Instagram na Akushi da Rufi. Don kuma sake kallon wannan shiri da kuma shirye-shiryenmu na baya, za ku iya kallon mu a manhajar Arewa 24 on Demand. Da haka nake cewa mu huta lafiya, ma'assalam.